Ministan Abuja Wike ya ce PDP ce kaɗai jam'iyyar da za ta iya karawa da Shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na jinya a birnin London. Lakurawa sun yi ajalin mutane kusan 15 a jihar Sokoto. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike ya zargi waɗansu 'yan adawa da gwamnatin Bola Tinubu da fakewa da wahalar da 'yan ƙasa ke fuskanta a matsayin makami na siyasa. Yana mai cewa jam'iyyar adawa ta PDP ce kaɗai ke da ƙarfin halin da za ta iya ƙalubalantar Shugaba Tinubu a zaɓen 2027 da zarar ta magance rikicin da take ciki. Nyesom Wike ya bayyana haka ne a yayin taronsa da yake gudanarwa da 'yan jarida a wata-wata a birnin Abuja. Tsohon gwamnan jihar Rivers ya caccaki shugabannin da suka taɓa riƙe madafun iko a baya, yana mai cewa yawancinsu sun yi shiru ko kuma sun kasa sauƙaƙa rayuwar talakawa lokacin da suke riƙe da madafun iko. Peter Obi na jam'iyyar Labour Party ya bayyana dalilansa da suka sanya ya shiga haɗakar jam'iyyu domin tunkarar zaɓen 2027 don ƙalubalantar jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Gidan talabijin na Channels ya ambato Peter Obi a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X na cewa babu wata ƙungiya guda ɗaya tilo da za ta iya sauya Najeriya ita kaɗai. Sai dai ya jaddada cewa dole ne a haɗa ƙarfi wuri guda domin rushe tsarin da ke hana ci gaban al'umma. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na a birnin London inda ake kula da lafiyarsa yayin da yake jinya tun a watan Afrilun wannan shekara ta 2025. Muhammadu Buhari mai kimanin shekaru 82 wanda ya sauka daga mulkin Najeriya a shekarar 2023 bayan kammala wa'adin mulkinsa na biyu, ya fara tafiya ne domin duba lafiyarsa, amma daga bisani ya kamu da rashin lafiya tare da shafe kwanaki a ɗakin kulawa na musamman wato ICU, kamar yadda sanarwa daga tsohon mai magana da yawunsa Garba Shehu ta sanar. DW Africa ta rawaito mai magana da yawunsa Garba Shehu ya tabbatar da cewa Muhammadu Buhari na fama da rashin lafiya kuma yana jinya a birnin London. Sai dai ba a bayyana asalin cutar ko asibitin da yake kwance ba. Hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa dakarun sojin ƙasar sun yi ajalin fitattun 'yan ta'adda da dama tare da cafke waɗansu kimanin 1,200 a manyan ayyukan tsaron da suka gudanar daga watan Afrilu zuwa Yunin 2025. Daraktan hulɗa da jama'a na hedikwatar tsaron Manjo Janar Marcus Kangye shi ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da ya gudana a Abuja, inda ya gabatar da rahoton ayyukan sojin a zango na biyu na shekarar 2025. Ya ce dakarun Operation Haɗin Kai da na Fansar Yamma gami da na Safe Haven da kuma Operation Delta Safe sun nuna bajinta matuƙa wajen daƙile ayyukan ta'addanci a wannan lokaci. A cewarsa, daga cikin manyan 'yan ta'addar da aka kawar akwai Amir Abu Fatima da Kingin Auta da Abdul Jamilu da Salisu da Malam Jidda da Mai Wada da Mai Dada da kuma Nwachi Eze wanda aka fi sani da Onowu, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne sun kai mummunan hari a ƙauyen Kwalajiya da ke ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto, da suka yi ajalin mutane kusan 15 tare da jikkata waɗansu da dama. Harin wanda ya faru da misalin ƙarfe 2 na rana a ranar Talata da ta gabata na da alaƙa da ramuwar gayya bayan kawar da waɗansu mambobin ƙungiyar uku, ciki har da wani shugabansu da ake zargin a wani yunƙurin harin da bai yi nasara ba da suka kai a baya. Jaridar Daily Trust ta ambato rundunar 'yan sandan jihar Sokoto na tabbatar da faruwar lamarin ta bakin mai magana da yawunta DSP Ahmad Rufa'i, inda ta ce ana ci gaba da tantance adadin waɗanda harin ya rutsa da su. Wannan harin na daga cikin jerin hare-haren da ƙungiyar Lakurawa ke ci gaba da kaiwa a yankunan karkara a yankin Tangaza, inda suka ɗauki rayukan mutane a Sabiyo da Baiji da Hurumi cikin makonnin da suka gabata. Ƙarshen labarin kenan, ga bitar muhimman kanunsu. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce PDP ce kaɗai jam'iyyar da za ta iya karawa da Shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na jinya a birnin London. Lakurawa Sun yi ajalin mutane kusan 15 a jihar Sokoto. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labaran sun zo maku, ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.